Wannan ita ce addu'a annabawa. Annabawa kaf ɗin su da za su roƙon Allah, suna roƙon Allah da rabbi ne. Duka. Dukkan annabawa gaba ɗaya. Annaba Adam shi ya fara, ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce ya Allah, ya mahaliccinmu, mun cuci kanmu, in baka gafarta mana ba, in baka tausaya mana ba, ya Allah, wallahi za mu kasancewa daga cikin masu tabewa. Kaga wa suka kira? Yawa. Annabi Nuhu ma Allah ya ce wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Annabi Nuhu alayhi salam ya ce ya Ubangiji Allah, kada ka bar wani mazaunin kasa daga cikin kafirai a doron kasan nan. Kaga shi ba wa ya kira? Rabbi. Saboda haka kusan kowa cikin annabawa in ya tashi yana kiran Allah. Wa Zakariya idh nada rabbahu, ka tuna annabi Zakariya lokacin da ya kira Ubangiji shi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa adhab. Ka tuna annabi Ayyuba lokacin da ya kira Allah mahalicci, ce ya Allah mahalicci, lalle ni shaidan ya same ni da wata azaba. Ko anni massani yadhurr wa anta arhamur rahimin, cuta ta same ni kuma Allah ta'ala kai ne mafi jinkan masu jinkai. Saboda haka duk annabawa suna kiran Allah ne da rabbi. Kuma addu'a da manzan Allah ya fi yawan karanta cikin Qur'ani ita ce rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina azaban nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga rabbana ki akwai ciki. To saboda haka wato akwai sirri a cikin wannan wanda ya kamata kowa ya riƙe duk lokacin da za a yi kiran Allah subhanahu wataala, to ya kira Allah da rabbana ɗin nan. Kuma ga rabbanoni na cikin Alqur'ani: rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana وانصرنا على القوم الكافرين، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد، ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، قل سبحانك ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا، ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، ربنا وآتنا ما وعدتنا. Zuwa ƙarshe, ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ga sunan birjik, dukkan su addu'o'i ne karɓaɓɓu wanda ya kamata duk lokacin da za mu roƙon Allah subhanahu wataala mu zanki kiran Allah subhanahu wataala da wannan suna nashi na Ar-Rabbu. Shi yasa Annabi Musa ya ce Rabbi, ya ce ya Allah, asalin Rabbi ya Rabbi, sai aka shafe ya din kuma aka shafe ya ta biyu, da ta farko da ta biyu duka aka shafe su. Qala rabbi inni zalamtu nafsi. Annabi Musa ya ce ya Allah mahalicci na, lalle ni na zalunci kaina, na yi ma kaina ba daidai ba da wannan aikin da na yi, ma'ana saboda kashe rai da na yi na cuci kaina, domin kashe rai cuta ce babba, babban zalunci ne. Faghfirli, Allah ka yi mani gafara, ma'ana Allah ka yafe mani, kada ka kama ni da wannan laifin da na yi, domin ba da gangan ne ba ya Allah. Amma duk da haka nan Allah subhanahu wataala ina roƙonka ka yahe mani, kuma Allah kada ka kama ni da wannan laifin. Ka san kamun Allah game da laifi baya da daɗi.
To saboda Annabi Musa alayhi salam yana da dawa mustajaba, annabi ne daga cikin annabawan Allah. Allah ya ce fa ghafara lah.
Allahu akbar.
Shikenan ya kira Allah ya gafarta mai, sai Allah ya mashi gafara. Innahu lalle shi Allah huwal ghafuru, Allah ta'ala shine mai yawan gafara, mai kai matuƙa wurin gafara, ta yadda duk laifin da kai ma Allah in ka ce yafi masu yafi mashi. Babu wani wanda za a tsayawa ana cewa bari a jinkirta, bari a saurara, bari a diba a ga ya kamata a yafi maka ko a duk lokacin da ka roki Allah gafara, Allah zai yafi maka. Shine al-ghafur. Allah shine ghafuru, kuma shine al-ghaffaru, kuma shine ghafiru. Duk sunayen Allah ne. Wannan kuma yana nuna mamu